Lalata littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabin rahama, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashi alkiyama. Littafin Lalata, a littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, mun dakata ne daidai inda ta ɗauki farantin da ke saman firij ɗin, ta ɗora lemo da ruwa da tumbula cup a kai, ta janyo wani ɗan ƙaramin center table da ke tsakiyar kujerun nan, ta ɗora farantin a kai. Ruwan ta fara zubawa a cup ta miƙa masa. A littafin da ya gabata a wurin ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Hannu ya yi ya sanya ya karɓi cup ɗin nan, ya haɗa da hannuwanta ya riƙe, yana jifanta da wani irin shu'umin kallo. Ji ta yi wani kasala ya biya rufe ta, sakar mata hannuwa ya ce, "Thank you. Welcome," ta ce ta zauna a one seater da ke kallon kujeran da yake kai. "Ya za ki zauna a can? Me yasa ba za ki zauna a nan ba?" Ya faɗa yana nuna mata gefen kujera da yake zaune. "No, I'm comfortable here," ta ce masa. "A'a, ban yarda ba," ya ce da sauri miƙewa yayi. Ya nufi wajen da take zaune. Ganin ya nufo ta yasa ta yi saurin sunkuyar da kanta ƙasa. Tsugunawa ya a gabanta, ya kamo hannayenta yana leƙa cikin fuskarta. "Mashida," ya ce mata da wani irin sexy voice. Ji ta yi tsikar jikinta gaba ɗaya ya tashi, ga ƙamshin turarensa ya sa wani irin kasala ya rufe ta. Ƙara sunkuyar da fuskarta ta yi saboda ba za ta iya haɗa idanuwa da shi ba. Ɗago haɓar ta yayi. "Sweetie, look into my eyes please and tell me, what do you see?" Runtse idanuwanta ta yi da ƙarfi saboda ba za ta iya jurewa ba. Ganin rumtse idanuwan nan nata ya ba shi dama ƙara kallon ƙirjinta yake yi da yake a cike damdam. Lashe laɓensa ya yi ya ƙara cewa, "Baby, buɗe idanuwanki ki kalle ni please, kin ji?" Ji ta yi muryarsa har wani irin rawa take. Buɗe idanuwanta ta yi a hankali cikin zafin nama ya janyo ta ya haɗa bakinsa da nata yana mata wani irin kiss. Da ƙyar ta ƙwace kanta ta yi hanyar ɗakin da ke cikin falo da gudu-gudu. "Mashida, please wait, dan Allah tsaya ki ji." Ganinta ta rufo ƙofar ɗakin ya sa ya juya ya nufi hanyar fita yana zancen zuci, "Yarinya, da sannu za ki zo hannu ne, barin gaya miki." Ɓangaren Taslim kuwa, ganin har ƙarfe 5 Izuddin bai kira ta ba, ta ji zazzaɓi na neman ya rufe ta. Umma ce ta turo ƙofar ɗakin kamar baƙuwa a gidan. "Tun ɗazun na dawo ina ƙwala muku kira kamar ba nan, amma shiru, na ɗauka ma bacci kuke, ashe ma idanuwanku biyu wai kuna zaune." Fatima da ke karanta wani novel a wurin tun lokacin da ta gama cin abinci ta taso tana, "Umma, I miss you umma na." "Miss you too. When kika dawo?" "Baki daɗe ma da fita ba fa na dawo fa umma." "I see, yayarki bacci take ne." Ta kallo Taslim da ke kwance ta yi rubda ciki. "Ina ga bacci take," in ji Fatima. "Je ki to ki tashe ta, babu kyau baccin yamma. Ku zo ku same ni a kicin mu yi girki tare. Time is going." "A'a umma, mu je dai in taya ki, ki barta ita ta kanta yi baccinta." "A'a, wuce ki je ki tashe ta, kin san bana son musu ko?" "I'm sorry," ta faɗa tana juyawa ta nufi wajen Taslim. Taslim da duk maganar da suke yi tana jin su, kawai dai pretending ta yi kamar ma bacci take. "Aunty, wake up, aunty, aunty, wake up. Umma na neman mu a kicin, kin ji? Aunty." "Okay, je je ki, gani nan zuwa." To, ta ce ta yi waje. Taslim miƙewa ta yi ta nufi banɗaki ta wanko fuskarta. Ta fito ta je ta same su a kicin ɗin tare. "Umma, sannu da aiki," ta ce. "Yauwa Taslim, ba za ki daina baccin yamma ba ko?" "Wallahi ban san lokacin da baccin ya ɗauke ni ba ne shi yasa." "To ki daina kin ji, na faɗa miki." "Zan daina insha Allah umma." "Umma, me ya rage ne? Na kamar ma kin kusa gamawa." "Eh, kuskus ne fa. Kin san ba wani wuya ne da shi ba, sai kuma miyan kifi. Ki haɗa min zoɓo da jinja kin ji, gayi can." "To, ina Fatima?" "Na sa ta gyara ɗaki." "To." Tare suka kammala aikin nasu gabaki ɗaya. "Ni bari na je na yi wanka to." Umman ta ce, "Ki gyara kicin." Fatima ce ta shigo kicin ɗin. "Umma, na gama gyaran ɗaki. Mai ya rage?" "Ba komai, ki kwashi kuloli ki kai su dining. Amma kun gama da wuri fa." Taslim da ta gama wanke tukwane da suka yi amfani da shi ne ta ɗauko tawul don ta goge gas cooker ɗin da suka yi amfani da shi. Fatima ta ce, "Anti, kawo na goge miki." "A'a, ki bar shi kawai sister, ki kai abinci." "Okay Tom." Ta kwashi kulolin ta bar kicin ɗin bayan ta kammala goge duk abin da ya kamata ta goge. Ta samu guri ta zauna a kicin ɗin nan ta rabka uban tagumi. Mai na yi wa Izuddin yake ɗaga wayata?
Ko ya kira ni ya ji wayana bai samu ba ne? A'a, ba haka ba ne. Haba, a ce mutum ko ya kira ni ya jiya na koma gida? Jidan Allah kamar tana cikin wannan tunanin ne ta ji kamar an doso kicin ɗin, ya sa mata miƙe ta yi waje. Karo suka ci da Fatima a ƙofar kicin ɗin. Anti, akwai wani aikin ne? A'a, na gama, mu je mu yi alwala, mu je mu yi sallah. Kin ji ana kiran sallah ko? Bayan sallar isha'i suka hallara a dining domin cin abinci. Ummansu ta ci kwalliya da wani arnin doguwar riga pink, sai zuba kamshi take. Abban su Taslim na zaune a kujerar da ke facing ɗinta. Fatima da Taslim na zaune a kusa da juna. Taslim ce ta tashi ta yi serving ɗinsu, ta koma ta zauna, ta ɗan juya ta kallo abban nasu, ta ga yana jefan Umma da wani irin shegen kallo. Ita kuma sai wani irin farar take da idanuwa, sai ka ce ma wasu yara. Siririn tsaki ta ja ta fara tsakuran abincin nan saboda kwata-kwata bata da appetite. Maganar abban su ne ya dawo da ita daga tunanin da ta fara. Maryam, da wuri fa zan kwanta yau, ki kawo min fruit salad. Ya miƙe. Alhaji, ai baka ci abincin ba sosai. Ko babu daɗi ne? Fatima dai tun da ta fara cin abincin nan bata ɗago ba, ta ce ai kuwa dai Umma, abincin nan yayi daɗi, ina gama dai sai na ƙara. A haba dai. Kawai dai ji ne ma a ƙoshe, amma kan abinci kan nan ai yayi daɗi. Juyawa ya kalli Taslim da ta sunkuyar da kanta ƙasa tun ɗazun bata ɗago ba, sai juya cokalin abinci kawai take a cikin kwanon abinci. Taslim, wai me ke damun ki ne yau na je ki so quiet? Ɗagowa ta yi ta ce ba komai Abba. Fatima ce ta ce Abba, kanta ne fa yake ciwo. Ayya, kin sha magani? Ya ce mata. Umma ta ce Alhaji, ka je ka kawai, ka ji ka da wani zance. Yarinya ce ita da bata san ma inda ke ci mata ciwo ba, da ba bata san ma ta nemi magani ko ta yi wani abu ba, kana tambayar ta sha magani. Alhaji ne ya katse ta, a'a, bari na tambaye ta, kin san ma dama ba san shan magani take ba, ballantana kuma a ce wai a barta ta sha da kanta. Kin sha magani? Eh, na sha Abba. To Allah ya sauwaƙe. Amin ta ce. Hanyar ɗakin sai Fatima ma ta ce Abba, na ma manta ɗazun da nake dawowa daga makaranta Bilkisu ta ce wai in faɗa maka dan Allah in zo in taya ta kwana. Mijinta ya yi tafiya, tana tsoron kwana ita kaɗai. Bilkisu amarya ce da ta tare a gidanta da ke cikin gidansu, tana yawan shiga gidansu Taslim ɗin. To ba komai. Yanzu Taslim ita kaɗai kenan za ta kwana? Ba komai Abba, zan kwana ne kaɗai ɗin. To ai shi kenan, ni dai kan sai da safen ku. Ya shiga ɗakinsa. Wayar Umma ce ta yi ƙara, ɗagawa ta yi tana murmushi. Alhaji, gani nan zuwa fa zan kawo ma. Ta katse wayar. Aikin kenan ku yi ta yin abu kamar wasu yara, Taslim ta ce a ranta. Miƙewa Umma ta yi ta ɗauko fruit salad daga fridge ta dawo gunsu Taslim. Ni ma a gaje nake, zan je in kwanta. Na san arena ai, Taslim ta faɗa a hankali yadda ba wanda ma ya ji mai ta ce, domin a lokacin ta riga ta san me iyayen nata za su je su aikata. In Fatima ta tafi ki tabbata kin kulle ko ina na gida, kin ji ko? To ta ce. Fatima kuma ta ce good night. Night ta ce ta yi hanyar ɗaki. Miƙewa Fatima ta yi ta tattara filet ɗin nan ta kai kicin ta wanke. Ta fito ta tarar da Taslim ɗin na ta miƙe akan doguwar kujera. Anti, in tafi yanzu ko in taya ki hira kafin nan tafi? A'a, just go. I want to be left alone. Ke Fatima ta ce to. Ta shiga ɗakin su ta sako wani ƙatoton hijabi ta ce anti, ni kan na tafi. To sai da ta safe Taslim ta ce da ita. Allah ya tashe mu lafiya. Taslim tashi ta yi ta kullo ƙofar falon ta dawo ta kwanta tana kallon silin ɗin falon. Allah, oh Allah, Allah guide me through the right path and choose the best for me. Wasu siraran hawaye ne suka zubo mata. I believe in destiny, either good or bad, 'cause I know whatever has beginning must surely have an end. Ina matuƙar son in ganni a inuwar aure, amma iyayena sun ƙi, wai sai na gama karatu. Gashi sun jawo na yi lalata. Tashi ta yi ta nufi ɗakin su ta kwanta, gurnani ta rinka juyowa daga ɗakin nasu Abba. Ana ta yin abubuwa. I hate this sound. Ta faɗa da ƙarfi tana toshe kunnuwanta da hannu biyu. Earpiece ɗinta ta ɗauko ta saka a kunninta ta kara ta kunna karatun Alkur'ani mai girma, ta sanya Suratul Rahman tana ji a hankali, ta ji zuciyarta na sanyi a haka har bacci ya ɗauke ta.
Mashida kuwa jinginewa ta yi da ƙofar ɗakin tana mai mai da numfashi da sauri-sauri. She still can't believe what happened. Zama ta kan kujerar da ke ɗakin tunda take ba namijin da ya taɓa mata haka, saboda ita ba kowa take kulawa ba. Izuddin ne namijin da ya fara mata kiss a rayuwarta. Zamewa ta yi ta kwanta tana shakar ƙamshin turarensa, wani abu na mata yawo a jikinta. Izuddin na barin wajen Mashida gun wani abokinsa El Bashir, El Bahrain ya tafi. Ya tsaya ya kira shi a waya. "Haba baba, fito, ina waje." Ya katse wayar ya fito daga motar. Buɗe gate ɗin gidan aka yi, El Bahrain ya tsaya daga ƙofa. "Shigo mana, yaushe wai gidan ya zama baƙonka ne?" Ya juya ya koma cikin. Bin bayansa Izuddin ya yi suka shiga wani falo mai kyan gaske suka zauna. "Daga ina haka?" cewar El Bahrain. "Ko daga wajen mutuniyar taka kake?" "Wa kenan?" Izuddin ya ce yana yamutsa fuska. "Ikon Allah, wa kuwa in ba Taslim ba? Tab, ai na gama da babinta." "Ban gane me kake nufi da ka gama da babinta ba," El Bahrain ya ce yana zaro idanuwansa waje cikin mamaki. Wani irin juye Izuddin ya yana lumshe idanuwa. "Kai, a je zancen wannan Taslim ɗin, na yi wata baby mai zafi. You need to see her. Yanzu duk zafi da haɗuwar Taslim ka kuma ƙyallaro wata ya mace." Yana mamakin abokin nashi a ƙasan zuciyarsa kuma yana tausayin Taslim. "Kai, zauna a wajen, you need to see Mashida fa." Katse sa El Bahrain ɗin yayi. "Haba Izuddin, kai wa kanka faɗa mana. Wace irin rayuwa ce kake yi? Wannan ba rayuwa ba ce. Taslim fa alƙawarin aure kai mata and she is a married type. Duk abun da ake nema a jikin mace tana da shi. Kai, bar zancen nan ma, abun da nake nema na bar zancen abun da nake nema na samu, kuma ka kawo min ma ake. Malam, ka bar wannan maganan ma, kar ma ka tsaya dogon surutu, domin duk abun da nake nema a wurin yarinyar nan na riga da na same shi, domin har gida ake kawo min shi. In fact, let me tell you, ina buƙatar canji, ka gane ai," ya faɗa yana kanne masa ido ɗaya. Tun da ya fara bayanin Elbarin ya saki baki yana kallonsa sosai cikin mamaki. "Haba haba Izuddin." Izuddin ya daki kafaɗansa. "Sai ka ga new baby ma da ne wallahi. Eating type 2 weeks ago muka haɗu da ita a Oasis. Za ta ja min aji. Ka sani ai, tuni ma na tsara ta," ya faɗa yana lumshe idanuwa. "Zuwan da na yi na farko a irin salihin nan na je, yau kuwa da na je na fara da introduction. Kuma ma da alama ma za ta zo hannu." Elbaren girgiza kansa kawai ya ce, "Allah ya shirya mana kai, amma ba zan fasa gaya maka gaskiya ba, wannan abun da kake wallahi bai dace ba. How will you feel in aka yi wa ƙannenka ko aka yi wa matar da zaka aura irin wannan?" "Enough, enough," Izuddin ya ɗaga mai hannuwa yana preaching kake sha'awa. Idan preaching kake sha'awa ka tafi masallaci ka ji? Faɗa min a cikin waɗanda ma na yi dating wacce ma na tilastawa ko na matsa mata na ce lallai lallai ko na mata fyaɗe, da ƙafarsu fa suke zuwa wurina. How on earth will you even think I will get married to the girl I make love to? Me za ta kai min kuma in yi da ita? Eh, in bayan na aure ta to me zan ji? To na ji, Allah ya ganar da kai gaskiya. Elbaran ya ce, "Amin." Miƙewa Izuddin ya yi, "To ni zan wuce." "Da wuri haka?" "Eh, akwai abin da zan yi ne in je, ina tunanin sai na je gida." "Ok." Raka shi ya dawo ciki ya kwanta yana tunani, yanzu Izuddin ya yi dumping Taslim kenan. Allah sarki rayuwa, Allah sarki Taslim. Ya rufe idanuwa yana tunano irin haɗuwarsu da kuma farkon haɗuwarsu da Taslim inda duk abubuwan da ya faru. Izuddin da Elbaren ne a zaune a cikin mota. Izuddin ya kira mai gyara saboda motarsu ta ƙi ta tashi tun ɗazu. Gashi nan zuwa, Izuddin ya ce, "Allah ya sa kar ya ɓata mana lokaci." Elbaren ya ce, "I trust him, duk abin da yake na san zai aje ya zo tunda da har mun riga da mun yi magana." Shiru ya yi sakamakon hango wata black beauty da yi. Oh guy, kaga wata baby kuwa? Direction ɗin da Izuddin ke kallo ya kalla, gabansa ne yanke ya faɗi. Matashiyar budurwa ce, za ta kai shekara 25 zuwa da shida. Doguwa kyakkyawa ce ta gaske, ga ta da yalwar gashin gira, har wani haɗewa suke yi. Ba fara ba ce amma tana da haske sosai, don ba za a sata a sahun baƙaƙe ba. Sanye take da doguwar riga ja da adon stones baƙi. Ta yi rolling kanta da baƙin mayafi, flat ɗin takalminta ne a ƙafarta baƙi, sai jakarta da ta rataya shi ma baƙi.
Ba wani makeup ne ta yi sosai ba, wet lips kawai dai ta shafa a bakinta, amma duk da haka ta yi matuƙar kyau sosai. Elbaran ne yake zancen zuci, "Oh Allah, ka sa kargayen nan ya min shigar sauri a wurinta." Buɗe mota Izuddin yayi da sauri ya fita daga motar, dafe kai Elbaran ya shikenan ya riga ni. "Salamu alaikum," Izuddin ya ce a daidai lokacin da ya ƙarasa inda take tsaye tana neman abun hawa. "Wa alaikumus salam," ta faɗa tana juyawa tana kallon shi, gabanta ne ya yanke ya faɗi da sauri da suka da idanuwa. Murmushi ya sakar mata, "Ranke daɗe, tun ɗazu nake ta miki magana kika ƙi ki kula ni." "Ni?" ta ce tana zaro ido. "Eh, ke," ya nuna ta da hannu. "Ina ta cewa ki kawo jakarki in riƙe miki, ki kawo jakarki in riƙe miki." Tab, wallahi ban ji ba, ta ce. "Dan Allah in ba za ki damu ba, sunanki kawai nake buƙata ki faɗa min." "Me za ka yi da sunan nawa?" "Dan Allah na ce fa," ya faɗa yana langwabar da kai kamar ma ƙaramin yaro. Hakan da ya yi ne ya sa ta ta yi dariya. "Sunana Taslim." "Wow, nice name. Sunan ya dace da ke wallahi." "Allah ko? To na gode. Na kamar ma kina sauri, please in ba za ki damu ba ki ɗan ban numban ki mana kira ki. Please, kin ga mota ta ce ma ta samu matsala. Da na ma kai ki gida." A nan ta kafe kai da fata, ita fa bata da waya. Da ya ga dai ba zai iya shawo kanta ba, ya ɗau wayarsa ya kira Elbaran, "Dan Allah fito saurayi, sarauniyar mata fa tana so fa ta sanya min hawan jini fa." Ya katse wayar. Elbaran ne ya fito daga mota ya nufi wajen da suke a tsaye. "Assalamu alaikum," ya ce yana mai kallon fuskarta. Juyawa ta yi ta amsa sallama. "Yawa abokina, ta yani roƙonta ko za ta bani namba ɗinta. Ta ƙi ta bani, ka sa baki don Allah ko za ta bani. Ranki ya daɗe, ki taimaka don Allah ki bashi namba ɗin mana." Juyawa ta yi ta kalle shi, "Au, wai ba ku yadda bani da waya ba?" Tun da ta juyo Elbaran ya ji zuciyarsa na wani bugawa, ashe kallon tsoro ya mata a lokacin. Kyakkyawa ce ta gaske, ga wani irin ƙaton tabon sallah a goshinta, ga wani irin ƙananan ƙananan gashi a wajen. Da gani ma ma'abociyar addini ce, irin matar da ya daɗe yana mafarki ya samu kenan. Izuddin ne ya dawo da shi daga duniyar tunani da ya faɗa. Ya ce, "Ka sa baki mana abokina, ka ga fa za ta tafi." Da gudu Elbaran ɗin ya sha gabanta, "Dan fiyayyen halitta Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ki bashi numban wayar ki." Murmushi ta ce, "Dan ka haɗa ni da manzon Allah zan ba da namba ta wallahi." "Eh mun ji, a taimaka." Karanto mishi lambar waya ta ya danna a wayarsa. "Mun gode." Bata ce mishi komai ba, ta wuce shi ta tafi. Wajen Izuddin ya koma da yake tsaye yana jiransa. Ta baka? Izuddin ya ce, "Me zai hana? Ta bani. Allah ya sa baron numba ta baka ba." Ya ciro wayarsa daga aljihunsa. "Karanto min numban inji." Elbaran ne ya karanto mishi numban ya yi saving. "Yan renin hankali, cikin kwana 2 zan tarwatsa ta wallahi," ya faɗa yana buga kafaɗar Elbaran. Tun daga ranar Izuddin ya sako Taslim a gaba da kira. Kiran safe daban, kiran rana daban, kiran dare daban. Ga texts da yake yi mata akai-akai masu zafi, tun ma ba ta kula shi har ta zo ta fara kula shi. In bai kira ta ba, ita za ta kira shi. Duk abun nan da ake bai taɓa attempting ɗin zuwa gidansu ba, amma waya kam a cikin yinsa ake koda yaushe. Sai da ya tabbatar da ta kamu da san shi sosai har tana ƙorafin yaƙi zuwa ya ganta. A nan ya sa mata rana zai zo. A ranar da ya ce mata zai zo, murna a gurinta kamar ma mai haka ta rinƙa murna. Pairing rolls ta yi da donut, ta haɗa da lemu masu sanyi, ta kai inda ake sauke baƙi. Ta ajiye. Kwalliya ta yi da wani riga da siket mai kan bala'in kyau, fari da pink. Ta yafa mayafi pink, ta yi mugun kyau. Kiran Izuddin ne ya shigo wayarta. Ɗagawa ta yi, ya ce mata ya iso. Katse wayar ta yi ta nufi tsakiyar gida ta ƙwala wa almajirin da ke musu aike kira. "Je kai shigo min da baƙo yana waje. In ka shigo da shi don Allah ka kai shi falon baƙi." To ya ce ya fito waje ya shigo da Izuddin ya kai shi cikin ɗakin saukar baƙi. Ya koma ya gaya mata ya shigo da shi. Falon saukar baƙi ta nufa ta yi sallama ya amsa mata. Ta samu jiyu ta zauna ɗan nesa da shi. Ɗagowa ta yi ta kalle shi, sanye yake da ƙananan kaya long sleeve blue a jikinsa da blue wando, ya matuƙar yi masa kyau sosai.
Sai yau ta ƙare mishi kallo, baƙi ne mai manya-manyan idanuwa, ga wani siririn saje da ya dace da doguwar fuskarsa. Ba shi da hanci mai tsayi, amma hakan bai hana kyawunsa ya fito ba. Gashinsa a kwance kamar ma na Fulani. Saurin ɗauke kanta ta daga kallonsa. Murmushi ya sakar mata, "Ya dai, ko na canza miki ne?" ya ce da ita. So daga nan wasan zai fara. Duka duka a nan wurin za mu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance.